Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar 11 ga watan Yulin shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Muharram. Hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan lahirin 'yan ƙasa 'yan Nijar. Ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta ɗauki alhakin kawo harin ranar 30 ga watan Yunin da ta gabata cikin garin Torodi. Sakamakon sanarwar da ta hiddo, tana mai iƙirarin cewa ta salwanta rayuwar jami'an tsaro a Fide Eskimo masu albarka da yawansu ya kai guda biyar, yayin da ta yi awon gaba da mota guda. Ta gudu jerin mayya-mayyan bindigogi gami da albarasai da kuma wasu ƙwarorin motuna da yawansu ya kai guda shidda a matsayin ganimar yaƙi. Idan har ba a manta ba, shi wannan hari da aka aiwatar cikin garin Torodi, 'yan ta'adda an ce ba su sha da daɗi ba, domin sun kwashi kashinsu ga hannu. Bayan an yi abin da ake kira da suna ratissage, jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka sun gano jerin gawarwakin 'yan ta'adda da dama, abin da ya ba su damar kamo makamai da dama waɗanda a kwanakin baya suka bayyana su. Sai kuma wani abin ashen da ya kwaru cikin garin Bani Kubai da ke ƙaramar hukumar Yelu a cikin gundumar Gaya cikin jihar Dosso a ranar 2 ga watan Yulin nan da muke ciki da misalin ƙarfe 6 na marece, inda wasu mutane ɗauke da makamai da ake kyautata zaton cewa 'yan ƙungiyar ta'adda ta ESSP ne da aka san da suna Lakurawa suka yi kuce cikin garin, suka farma wasu 'yan kasuwa da ke gudanar da sana'ar sayar da rogo. Take yanke suka yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane uku, sannan wani mutum guda ya ji mummunan rauni wanda aka fi sani da suna Garba Sule. Ɗan asalin garin Anguwar Doka ne. Har ila yau ranar 7 ga watan Yulin nan dai da muke ciki, cikin gundumar Junju a garin nan da aka san da suna Anguwar Doka, 'yan ƙungiyar ta'adda ta ESSP kin da aka san da suna Lakurawa sun sake zakkuwa cikin garin, cikin kasuwar da ke gaci a kowane sati ta garin na Anguwar Doka, inda suka buɗe wuta a kan wani bawan Allah da aka san da suna Kabiru, ɗan asalin garin Geza, wanda shi kuma ya je gaisuwar ta'aziyyar Garba Sule wanda rayuwar shi ta salwanta sakamakon harin da su Lakurawan suka kawo a ranar 2 ga watan Yuli a cikin garin Bani Kubai. Gaba ɗaya baki ɗaya kan fararen hula da kuma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da rayuwarsu ta salwanta. Allah ya sa kuma kwanciya ta zama hutawa ce. Idan muka komo a kan jerin batutuwa mafi ɗaukar hankali a wannan mako, to sai mu soma da wani zance da ke ƙumshe da abubuwa masu ban haushi da ban takaici sakamakon babbaƙun maganganu irin na cin zarafi da ministan harkokin wajen ƙasar Rasha, sakamakon zakkuwar da shi wanga minista na ƙasar Rasha ya yi a babban birnin Yamai. Ya danganta jami'an tsaro FDS kin da ke da kwai cikin ƙasashen uku da kalmar kasashi waɗanda ke buƙatar horo. Ya ce ba su kai gayya, saboda ko yaƙin da ake yi da ta'addanci kenan yana nihin sojojin haya na Afirka Kwar mallakar ƙasar Rasha kenan su ne suke ga nuna kataɓus. Har ma ya gaya musu wata magana wacce ita kaɗai ta isa ta sa sojojin su yi tariyar baya.
Saboda ya faɗi da babban murya cewa ganin irin yadda ta'addanci ke wanzuwa yana ƙarawa cikin ƙasashen uku, to abin da ya zame musu tilas shine su nemi gaban ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, kama daga ƙungiyar gamayyar ƙasashen Afirka, Union Africaine, da kuma ƙungiyar ƙasashe ta yammacin Afirka da aka sani da suna CEDEAO, domin ta kama masu. Abin da ke nufin cewa ba wurin zuwa sai gona. Duk zage-zage da zabure-zabure da cin zarafin da sojojin masu mulki irin na kama karya suka yi zuwa ga ƙungiyar CEDEAO ta hanyar cewa sun fice daga cikinta, kenan hakan yana nihin AES ba bakin komi take ba. Dalilin kenan ya shawarce su akan cewa tun lokaci bai ƙure musu ba, to su nemi agaji wajen CEDEAO. Tunda shi dai ya kwatanta musu ga hili firi falo cewa Rasha fa ta yi bakin ƙoƙarinta, abin da ta iya yi ta yi musu. Shi ne ya ce cikin watan Satumban da ke shirin kamawa za su nazartawa su diba su gani su ba su kayayyakin abinci, musamman ma alkama ko alkaki a je a yi. Abin da ke nufin cewa tammahawar bakan da suke yi na cewa Rasha za ta agaje su, dalilin su kenan na yin zage-zage ga Turawan Yamma na ƙungiyar Tarayyar Turai, a sahun gaba ƙasar Faransa. To Rasha ta fa gaya muku ga hili cewa domin ganin hadari ku daina ƙoƙarin yin wanka da zawo. Amma fa ya ce ku yi ƙoƙari ku hardace allonku, kamar yadda Ibrahim Traore ya yi ta hanyar kwashe dukiyar al'umma, musamman man zinariya, ya kai ta ajiya a bankin Moscow. To ministan harkokin wajen Rasha ya ce Mali da Nijar su ma su yi ƙoƙari su yi haka nan. Yayin da a gefe guda ƙasa abokiyar hulɗarmu da aka sani da suna China ta kwashe irin yanata yanata, kwanaki 46 ne ta ɗoka ta shirya tsaf ta kwashe komi a wurin nan da ake neman arzikin man fetur da aka fi sani da suna Kafra. Motoci kusan 150 kwashe da kayayyakin aiki suka ratso wajejen Dirku, suka kamo hanya tiryan-tiryan. Ba nihinsu su tsaya cikin ƙasarmu ta Nijar ba, a'a, za su je ƙasar Angola su ƙaddamar da sabon aiki. Hakan yana nihin cewa Sinawa sun yi adabo da wannan furoje na Kafra da su waɗanga sojoji suka dogara da shi, suke nan suna ta lasar baki. An ce idan da abin ya tabbata, to za a zanƙi hiddo gangan man fetur 90,000 a kowace rana. To yanzu bata mutu ba, ta ɓalgace. Saboda dai kamfanin ƙasar Algeria da ake kira da suna Sonatrach shi kaɗai baya iya aiwatar da wannan aiki, kasancewar ɗan munduwa guda ba shi kacal. Wannan shine ake ce ma ta leƙo ta koma, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Sai kuma wani batu shi ma wanda ke buƙatar haske, saboda al'umma na ci gaba da aza ayar tambayar cewa wai ƙaƙa aka yi aka aihu a ragaya? An ce muna da arzikin man fetur ne, amma kuma mutane suna ganin suna yin kaujen gazuwal, su kai gabas su komo yamma, gazuwal ya ɓace sam sam sam. Abin da ya kai mu ga yin binciken ƙwaƙwaf a game da wannan lamari. Tun zakkuwar waɗannan sojoji saman madafun iko, hankalinsu ya karkata ka'in da na'in wajen kalanzir, saboda shi ne abin da ya kawo su. Da zaran an tato mai, to idanunsu bisa gare shi. Sai a yi abin ga kamar irin na sapeur-pompier in ana kashin gobara, kowa ƙoƙarin yake ya sa tiyon shi domin ya samu wadatacci kuma isasshen ruwan da za ya kashe wutar da dai ta kama. To hakan ga waɗanga sojoji suke yi, sun hana ma gazuwal shaket, kasancewar kakin su zo saman madafun iko, akwai matakai technique da ake ɗauka in an tace gazuwal kin, sai an sa shi cikin wasu mayya-mayyan tankuna, 'yar turwa, 'yar kat da dai sauransu.
A ba shi lokaci na musamman a yi nazari a gani shin babu wata illa tattare da shi, ya dace a sa shi cikin injina. In aka gani cewa kamar akwai wasu kurakurai wajen tatar shi, sai a ƙara sa shi cikin wani wuri a ƙara yin binciken ƙwaƙwaf a game da shi. To yanzu su da suka zo, duka waɗanga matakai takanik da ake ɗoka, a'a, ba abin da ya sha musu kai. Su dai a wajen su kalanzirkin ya samu. Kwana a tashi, yau da gobe wadda ta ƙarhin rago. Injina ne ke aiki kusan shekaru 14 ana gurzarsu. Maintenance kin da ya kamata a ce an yi a kan ƙa'ida, abin yana nan yana ta tangal-tangal. Saboda da matatar man fetur kin ta Soraz tana iya tace har kusan ganga 22,000 a kowace rana. Da aka aiwatar da juyin mulki, sannan a hankali abin ya komo ganga 20,000. Ana nan ana ta yi hannu baka hannu akushe, aka komo ganga 16,000. Yanzu aka komo 15,000. Abin ta ƙara ragewa yake yi, in ba a yi anniya sai an komo 10,000. Daidai kuma matatar ta gaji. Abin da ya kai su ga ɗaukar matakin kira ga transporter su kama hanyar Lome su ta yi wajen dakon man fetur. Yayin da shi kuma babban birnin Yamai yau kusan wata 4 baya samun super mallakar ita Soraz, sai dai man da ya shigo su daga uwa mai ba da mama a nahiyar Afirka, ita ce makwabciya tarayyar Najeriya. Can ne ake zuwa neman tabariki idan ta ɓaci. Ita kuma Najeriya sai ta yi musu abin gada ake cewa saniya ba ta gajiya da ƙahonta. Saboda ko ba komi tsakaninsu da Sinawa al'amarin yana ta ƙara yin dameji. Idan ba a manta ba, bashin da suka taɓa ci wajen Sinawan da yawan shi kai miliyan 400 na dalar Amerika, kwatankwacin sama da miliyan 240,000 da an kai na sefa, wanda aka ce za a biyan shi tsawon watanni 12, daga watan Afrilun shekara ta 2024 zakkuwa watan Afrilun shekara ta 2025. Kawo yanzu kashi 38 cikin 100 ne kacal suka samu suka biya, saboda kuɗin ruwa sun yi yawa, kashi 7 cikin 100 marmakin kashi 3 da 'yan kai. Dalilin su kenan na rugawa da gudu zuwa makwabciya ƙasar Algeria neman bashin miliyan 600 na dala Amurka. Nan ma an tsawwala musu kuɗin ruwa, nan ma tsawon watanni 24 kenan a ciyo bashi don a biya bashi. Yanzu dai zancen da ake yi da su da Sinawan ha ta muske, amma dai mu bakinmu da taba. Mun san dai mun nisan dare gari zai waye. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.